Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna dai a cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana, wanda marubuciyar nan Zai Alƙasim Maman Kadi ta wallafa. A daren jiya mun tsaya daidai inda wani dogon tsaki Salim ya ja, sannan ya fice daga gidan ko sallama ba su ba. Kai tsaye masallaci Salim ya nufa ya gabatar da sallar isha'i, sannan ya wuce gidan shi ran sha matuƙar ɓace. Waya ce mama da kanta take so ta haɗa shi aure da Kairat kawai saboda tsanar da ta yi wa Fauziya. Tunda ya shigo Fauziya ta kula da halin da yake ci, haka ta fara ƙoƙarin kwantar mashi da hankali duk da bata san miye musabbabin ɓacin ran nasa ba. Shiru Salim ɗin ya yi mata, hakan ba ƙaramin ɗaga mashi hankali ya yi ba. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Shikenan Hubbi, na san bani da matsayin da zan baka haƙuri akan ɓacin ranka, ka haƙura. Ka nuna damuwarka ba damuwa ta bace, na gode Hubbi." Miƙewa ta yi tana goge hawaye idan ta, wani irin tausayi ta bashi. Yana ta tunanin ta inda zai fara tunkarar ta da maganar mama. Gaskiya mama ba ta yi mishi adalci ba a cewar can ƙasan zuciyar shi. Dare mahutar bawa in ji Hausawa, ko wace rai tana son hutu, amma lokacin wasu ke cikin kunci da tashin hankali. To yanzu kuma littafin zai ɗora. Haka yi ta suruta yana tafiya bai san inda yake jefa kafar shi ba. Baya ma kallon gaban shi har ya iso gidan. Sai da ya zo zaure yana gab da shiga gidan ya tsaya yana tunani. Idan na shiga gidan haka tabbas dole Fauziya za ta fahimci ina cikin wani hali. Dafa ƙirjinsa ya na wasu 'yan mintuttuka sannan ya daidaita numfashin shi. Sannan ya daidaita natsuwar shi, da sallama ya shiga gidan lokacin Fauziya na zaune kan kujera. Amsa sallama ta yi tare da juya ta kalli Sani, ta yi guntun murmushi ta ce, "Malam Sani, kuɗi ba sun zauna ma da alama." Shi ma murmushi ya ce, "Saboda me kika ce haka anti? Na ga yau baka sha ti da safe ba, sai da na fito na gan shi na juya wani almajirin." "Eh wallahi anti, ba na jin yunwa ne shi yasa." "Ai na sani, an gaya min an ganka teburin mai shayi, an yi ma haɗin kakkaura da biredi da kuma wainar ƙwai." Dariya Sani ya yi sosai, ita ma Fauziya dariya take, ya ce, "Kai anti, wa ya gaya miki? Ni gaskiya ko waye ƙarya ya mani." "Yoni anti Fauzi, ina da ke ai na fi ƙarfin zama teburin mai shayi." Fauziya ta yi murmushinta wanda ya ƙara jan hankalin Sani gare ta. Shiru ya ratsa na kimanin minti 5 sannan Sani ya katse musu shirin, "Ni kuma anti in tambaye ki mana." "Ina jin ka Sani, Allah ya sa na sani," ta faɗa tana ci gaba da wankin ta ba tare da ta kalle shi ba. Shiru Sani ya yi don ya rasa ta ina zai fara. Jin ya yi shiru ya sa Fauziya jiwa ta kalle shi da kyawawan idanunta, ta ga ya lula wata duniyar ya yi nisa cikin tunani. Ruwan kumfa da take wanki ta ɗebo a hannunta ta watsa mashi a fuska, wata razana Sani ya yi wanda ya ba Fauziya dariya. Dariya take sosai, Sani kuma kallo kawai ya bi ta da shi cikin rashin Sani kuma kallo kawai ya bi ta da shi cikin ranshi tana matuƙar burge shi. "Wai Sani lafiya kuwa? Na ga kayi nisa cikin tunani, ko dai ka samu wacce ta kama zuciyarka ne?" "Sosai ma anti, wallahi wata kyakkyawar yarinya ce ta tafi da dukan imanina, na rasa ta yadda zan fuskance ta da maganar soyayya." "Wayyo ciki na," Fauziya ta faɗa tana dafa cikinta. "Oni su Sani an faɗa tarkon lau. Wannan wace yarinya ce haka wacce ta yi ma zuciyarka kamun kazar kuku?" "Baki sani ba anti, na daɗe ina dakon soyayyar ta kusan shekara 2 da wasu watanni kenan. Amma na rasa ta ya zan tunkare ta na yaɗa mata manufata. Amma duk da ina son ta bata san ina yi ba, haka bai hana ni bibiyar al'amuranta ba, don duk wani taku nata ina sane da shi. Yanzu ma abin da yasa kika ga na faɗa, ina tunanin wani ne yake so ya min shigar sauri, to na rasa ta inda zan bullo wa al'amarin. Anti Fauzi, ki bani shawara mana." Tunda ya fara magana Fauzi yake kallon shi cike da mamaki, don ita wallahi cikin wasa ta yi Sani wannan maganar, amma ta ga shi da gaske yake kora mata bayani. Ajiyar zuciya ta ce, "Abin da kawai nake ga zai fi shine ka dage a matsayinka na namiji, ka fidda tsoro, ka tunkare ta, ka gaya mata irin sirrin zuciyarka. Ina ji a jikina za ta aminta da kai." "Amma fa anti kin san fa matsayina, ni ba kowa ba ne sai almajiri. Kina ga zan samu soyayyar ta a yanda nake?" "Insha Allahu zaka samu. Zan taya ka da addu'a." "To shikenan, nagode anti. Amma anti ni kam sai na ga kan rame, ko dai baki da lafiya ne?" "Eh, bana jin daɗi," ta bashi amsa a taƙaice don surutun shi ya fara isa ta sakamakon ciwon mara da ta fara ji sama-sama. Kallon Sani ta yi ta ce, "Sani, kana da labarin Salim zai ƙara aure kuwa?" Zarar ido Sani ya yi tare da dafa ƙirji alamar razana ya ce, "Aure kuma anti?" "Hmm," kawai ta faɗa. Kai tsaye Sani shagon Kolo ya nufa, ya bashi takardar ya ce, "Ba ni wannan magani." Duba takardar Kolo ya ɗauko pad ɗin ya saka a leda ya miƙa wa Sani ya ce, "Kuɗi 350 ne." Juya ledar Sani ya shiga yi, don ya ga abin da ke cikin ledar kamar wani bread ne.
Kallon Kolo ya ce, "Wannan kuma na miye?" Dariya Kolo ya ce, "Bebin bata gaya maka ba ne? Wannan ai auduga ne na mata." Sani bin Kolo ya yi da kallo don shi ya ƙara tunzura shi a duhu. Dariya Kolo ya ce, "Abokina, duk yanda kake harka da mata amma baka san wannan ba?" Don shi a tunaninsa Sani wata mace ce ya ajiye a ɗakinsa, saboda haka zama ya yi ma Sani bayani dalla-dalla har ya gane komai. Ɓangaren Kairat kuwa duk wani shirye-shirye da za su yi sun daɗe da gamawa, ranar aure kawai suke jira ta zo. Kairat ta dage shan rumama wannan rumama wancan. Duk inda ta ji maganin mata, ita dai burinta idan ta shiga gidan ta zama ita ce 'yar gaban goshin Salim, ya zama sai abin da ta ce za a yi. Dan tana jin labarin yadda Salim ɗin ke mutuwar son Fauziya. Ita kuma haka yasa ta lashe takobin shiga ta fita, ko da ta kissa da kisisina ne har sai ta ga ta mai da Fauziya 'yar bayan goshin Salim, wato ƙeya. Ana sauran kwana 10 bikin masu aiki suka zo. Cikin sati ɗaya an canza samfurin gidan, don wani ƙaramin gida ne Salim ya siya kusa da shi ya haɗe da nashi, kowace aka yi mata falo biyu da two bedroom, kowane da toilet a ciki da kitchen, amma tsakar gidan ɗaya ne, sai ɗakin Salim ɗin wanda ya kasance yana kallon ɗakunan nasu daga can gefe kuma kewayen tsakar gida ne. Gida fa ya fito shar gwanin shawa. Fauziya daga gidansa aka kawo mata sabbin set ɗin kujeru da gado. Saboda haka tsohon gadonta sai ta sa shi bedroom ɗin guda. Ɗayan bedroom kuma ta sanya sabon gadon, sai falon ta ta jera sabbin kujeru, komai nata gwanin kyau kamar ita ce amarya. Tsofaffin kujerunta kuma ɗakin Salim ta jera su, shi ma ya yi gado medium. Shi ma ya yi gado medium mai kyau, ɗakin nashi ya tsaru. Duk da falon ɗaya ne sai toilet da ke ciki. Kairat an yi kamu babu ango, don dama ta san Salim ba zai taɓa zuwa ba, daga ita sai abokanta da alhazzanta wanda suke sheƙe ayarsu suka yi mata kara suka zo. Amma ta ƙudiri a ranta ran dinner ko baya so sai ya je, don tana so friends ɗinta su ga handsome ɗinta. Don su san ita fa babbar yarinya ce, don ba kowace mace za ta iya samun kalar Salim ba sai mai sa'a. Washe gari ana gobe ɗaurin aure aka zo aka yi jeren Kairat, ita ma alhamdulillah an tsara sashen ta komai ya je. Bedroom ɗinta duka an sa gado, falon ta ma ya sha royal chairs. Abin da ya shar kicin ɗinta babu ce kawai ba a saka ba, don sai da ta wanki kuɗaɗe wajen alhazanta sosai don ta yi ma kanta hidima. Su Kairat yau ake dinner, sai shirye-shirye ake ta yi ita da ƙawayenta. Kowa ka gani cikin nishaɗi da farin ciki amma banda amarya, don ta rasa wacce dabara za ta yi wacce Salim zai halarci wannan dinner ɗin. Shiru ta yi na wani tsawon lokaci kafin ta kalli ƙawayenta da ke zazzaune zagaye da ita ana ta hada-hada. Ta ce, "Ina zuwa," ta faɗa tana barin ɗakin. Wani ƙaramin ɗaki ta shige wanda ke can gefe guda, ba mutane sosai kusa da shi, tana shiga ta turo ƙyauren ɗakin. Zama ta yi kan buhuhunan shinkafa da ke ajiye cikin ɗakin da alama store ne. Wayarta ta fiddo lambar maman Salim ta kira, ringing biyu ta ɗaga ta kara a kunne tana faɗaɗa fara'arta. "A'a amarya, kin sha ƙamshi, a hidima?" Ko amsa maganar da mama ta yi mata Kairat ba ta yi ba, barantana ma kuma ta samu arzikin gaisuwa a wurinta, sai kawai ta fashe da kukan ƙarya. A kiɗime mama ke tambayar ta, "Lafiya Kairat, me ke faruwa? Ya ana hidima kowa cikin farin ciki ke kina kuka, gaya min wani abu ne aka yi miki, haba 'yata." Gwalo Kairat ta yi wa wayar sannan ta ci gaba da rera kukan ƙarya har da shashsheka. Hankalin mama fa idan ya yi dubu ya tashi, ta fara rashi, "Haba ke kuwa 'yata, ki gaya min me ke damun ki? Ko Salim ɗin ne ya miki wani abu ki gaya min, wallahi yanzu in kira shi in ci mashi mutunci, shi da bai san arziki ba ana nuna mishi hanya yana kaucewa, ya fi so ya biya wa wannan koɗaɗɗiyar matar tashi juya wacce ba ta haihuwa." Wani tsalle Kairat ta daka don murna yanda mama ba za ta iya ganewa ba, a zuciyarta ta ce an zo wurin. Sai ta nutsuwarta ta yi sannan ta fara magana cikin muryar kuka, "Mama, Salim baya sona, ina ga kawai ƙara a fasa wannan auren." Wata irin razana mama ta yi tare da dafa ƙirji ta ce, "Haba Kairat, dan Allah ki daina faɗin wannan maganar. Me yayi zafi haka, shi ba wuta ba. Idan ma wani abu Salim ɗin ya miki ki gaya min, ni zan yi maganin abun. Amma kada in ƙara jin kin yi maganar fasa aure, kin ji 'yata?" Ta ƙarashe maganar cikin sigar rarrashi. "Mama, ki duba ki ga yau kwana 5 ana program ba wanda Salim ya je. An yi Arabian night, an yi watermelon party da ƙauyawa, sannan an yi ƙwallo jiya, an yi kamu. Wai dan yau na ce ya zo wurin dinner shine ya ta min faɗa, wai ba zai zo ba. Kuma idan na sake na koma kiran shi ko a waya ne sai ya saba min." Ta ƙara shan maganar cikin shekar kuka. "Yan Salim ɗin ne ya maki haka, ki bari da shi, wallahi za ya sani. Idan ma wannan munafukar matar tashi ce ke hana shi zuwa. Duka zan je in ji mutuncin su daga shi har ita, kuma ki ci gaba da shirin ki na dinner kamar ya je ya gama.
Godiya Kairat ta yi wa mama tare da tsinka wayar, tana tsananin farin ciki don ta san tunda ta sanya mama cikin wannan maganar dole yau Salim ya halarci dinner. Mama tana gama waya da Kairat ta kira wayar Salim, ranta matuƙar ɓaci. Ringing ɗaya ya ɗaga, tun kafin ya yi magana mama ta fese shi da faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ka saurare ni da kyau Salim, wallahi ka fita ido na in rufe ni zaka raina wa wayo, to ka sani dole yau ka halarci dinner. Idan ba haka ba sai na saba maka. Haka kawai ka sa yarinyar mutane cikin damuwa ana tsaka da farin ciki ka kira ta ka zazzage ta wai ba za ka dinner ba. To wallahi idan baka je ba Allah ya isa tsakanina da kai. Tana kaiwa nan ta tsinke kiran ba tare da Salim ɗin yayi magana ba. Dafa kan shi yayi wanda ya fara juya saboda maganar da mama ta faɗa, cike da mamaki yake nazarin maganganun da mamar ta faɗa cikin faɗan nata. Kenan Kairat ta faɗa mata ƙarya kenan? Lallai zan yi maganin wannan 'yar iskar yarinyar. Ba dai ta dage sai ta sani abin da ban yi niyya ba. Za mu haɗu ne wallahi sai ta kwashi kashinta a hannu, a cewar Salim ɗin. Cike da ɓacin rai Salim ya dawo gida, tarbar shi Fauziya ta yi cikin fara'a wacce bata kai ciki ba, dan dauriya kawai take yi, ba ta so ta nuna wa Salim halin da take ciki. Ƙasan zuciyarta ko wani mugun kishi ne ke addabarta. A'a, ya na ga kamar ranka ɓaci ango guda? Cikin farin ciki ya kamata a ganka. Haba ango, haba angon Kairat, bai kamata a ce na ganka haka ba. Gobe fa kamar yanzu. Wata uwar harara Salim ya watsa mata wacce ta sa ta jan bakinta ta yi gum. Wucewa ya yi ɗakin Fauziya, kai tsaye bedroom ya nufa ya cire kayan shi ya faɗa toilet ya sheƙa wanka. Ya fito ya zauna bakin gado yana shafa mai lokacin Fauziya ta shigo jikinta a sanye kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Kallonta Salim ya yi ya ce, ki shirya, an jima za mu je dinner. Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin.